Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan, wato Rayuwar Hinaya, mallakar Finky Darling. Inda muke fata kuma a wannan babin za mu sauke muku wannan littafi. Ko dai kar ku manta, kawai ku ci gaba da bibiyan mu, ta nan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryen mu akan YouTube channel ɗinmu, wato Zauren Nishaɗi. Ni ce dai taku kamar kullum, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya.
Babi na 17. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Alhaji Sule da matarsa ne suka haɗa baki wurin faɗar: "Hajiya Safiya, dama ke ce kika ɗauke mana ɗa?" Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Wani murmushi Momi ta yi kafin ta ce, "Ina Alhajin yake? Gasu can cikin motar da kika ce a zuba su, ki duba ina ɗana yake." Gardin da suke tare ta kalla kana ta ce, "Kurma, duba motar ka gani, idan suna ciki ka fito musu da yaron su." Motar ya duba ya ce suna ciki, kana ya dawo ya buɗe bayan motar da suka zo da ita. Ya fito da wani matashin saurayi da suka yi wa allurar bacci. Da gudu Alhaji Sule ya zo shi da matarsa suka ɗauke ɗansu. Ita kuma Momi ta shiga cikin mota ta ce Kurma ya ja wacce su Dare suke ciki. Yana shiga yana zama, ɗan sandan da ke ciki ya caka masa wata allura a wuya. Ko motsi bai kuma yi ba, kana ya janye sai ya zauna a wurin direba. Ya ja motar suka bar gidan, ba su yi nisa ba motar 'yan sanda ta tare su, abin da Momi ba ta yi zato ba. Kama da suka tafi da ita har su Daɗi, kai tsaye kotu suka wuce da ita. Saboda an yi duk abin da ya kamata, jiran lokaci kawai ake ta shigo hannu. Lokacin kotu ta cika sosai saboda yau za a yanke wa Hinaya hukunci. Bayan lauyan Daɗi ya gama bayani, Momi ba ta da wata hujjar da za ta kare Hinaya, alkali ne ya ce, "Duba da abin da ya faru a wannan shari'a, wannan kotu mai adalci ta yanke wa Hinaya hukuncin kisa ta hanyar rataya." Dakata ya mai shari'a. Waigowa jama'a suka soma yi domin ganin mai wannan maganar. Umma ce da Amna suka haɗa baki wurin furta, "Haisam, yayi Haisam." Har alƙali sai da ya miƙe tsaye cikin mamaki. Jama'a kuwa fara ƙoƙarin guduwa suka yi, aka dakatar da su. Kowa komawa ya wurin zamansa. Kana aka ba wa Haisam damar ƙarasowa tare da Daɗi da Hajiya Dije, sai Momi da Shafa'ir aiki. Hinaya kuwa lutai ƙasa za ta zube, da sauri Haisam ya ƙarasa ya ɗauke ta ya ce, "Hina, please ki buɗe idanuwanki. Ga yaya Haisam ɗinki, sojanki ya dawo, kin ji?" Haka ya ta magana kamar a zauce saboda ta suma ba ta fahimta. Amna ce ta zo da ruwa ta shafa mata a fuska ta sauke ajiyar zuciya. Kana ta buɗe idanuwan da ta sauke su akan fuskarsa ta ce, "Ya Haisam, please kar ka kuma tafiya ka bar ni." Haisam ne ya ce, "Har abada Habibti." Alƙali ne ya gyaran murya, kana kowa ya nutsu aka fara sauraron jawabi. Alhaji Sule ne ke faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, sunana Alhaji Sule, abokin Alhaji Muhammad, wato mahaifin Haisam. Satin da ya gabata yaro na ya fita wurin buga bal da yamma. Sai kira na aka yi da wayarsa, ina ɗagawa na ji muryar mace wai na duba saƙon bidiyo ta WhatsApp ɗina. Kar in yadda na tambaye ta ko wace ce ita. Idan kuma na yi yunƙurin sanar da jami'an tsaro, to sai dai a tsinci gawarsa. Ina duba bidiyon ne na ga yaro na kwance sun ɗaure shi, bai ma san inda kansa yake ba. Bayan na gama kalla ne ta kira ni. Abin da take so shine na saka a sato Alhaji Muhammad da Haisam da Amna da Hajiya Dije, amma kar a taɓa Siyama da Adam. Idan ba haka ba za ta kashe min yaro. Na yi iyayena da ƙyar na samu damar kama Haisam. Yaron da na samo ne ɗaya daga cikinsu ya shiga motarsa bayan ya dawo daga kamfani, a hanyarsa ta shiga gida, ya yi masa allura a wuya. Sannan sai ya kawo min shi. Bayan haka sai na ji sanarwar mutuwarsa har aka laƙaba wa matarsa laifin. Shi ne bayan dawowa daga kotu na saka aka ɗauko min Alhaji Muhammad da matarsa, na kira na sanar da ita. Jiya na kira jami'an tsaro, nan ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da su. Mom kuwa sai gumi take sharewa. Bayan ya gama bayani, alkali ne ya bawa Shafa damar ta yi magana, ta yi bayanin abin da ya faru. Shafa ce ta fara bada labari. "Ya mai shari'a, suna na Shafa, Hajiya Dije ce ta kira ni fat ɗinta." Nan ta gaya wa alkali duk yadda suka yi da Hajiya Dije, ta ƙara da cewa, "Abin da ya sa na yadda zan yi mata wannan aikin shine ina gudun kada ta samu wani a waje ta bashi aikin kuma ya hallaka Yallaɓai Haisam. Bayan na fito na haɗu da Yallaɓai Haisam, na gaya mai duk abin da muka yi da ita. Shine ya ce na zubar da maganin, kana ya bani wani abu ya ce na saka cikin leda na zuba shi cikin magani. Zai turo wani abokinsa ya zo ya ɗauke ni a tasha, ya kai ni ɗaya daga cikin gidajensa na zauna har zuwa lokacin da ya neme ni. Wannan shine kaɗai abin da na sani." Shafa ta ƙarashe magana tana kallon Hajiya Dije. Alƙali ne ya ce Shafa ta zauna, Haisam ya fito ya warware wa jama'a zare da abawa. Tashi Haisam ya kana ya je wurin da ake tsayawa ya ce, "Tabbas haka muka yi da Shafa, bayan ta fita na samu abokin aiki na Al'amin. Bayan na fita ne na samu abokin aiki na Al'amin ne mai bayanin komai, kana na ce zan kira wani abokin aiki na Bature mai suna John ya mai fuska irin tawa, wacce za ta yi daidai da fuskar Al'amin. Bayan awa 2 na je filin jirgi na karɓa na bawa Al'amin ya saka, to na yi mantuwa a kamfani.
Shi ne na tura su a matsayina ni na gaya mai mu haɗu a gida. Na fito da wata mota ina kan hanya, sai na tsinkayi wani gardi ya yi wa Al'amin allura ya juya akalar mota. A hankali na bi bayansa har zuwa gidan Alhaji Sule. Ni kuma na juya na sanar da Sadiq duk abin da ke faruwa. Amma mu jira mu ga iya gudun ruwansa, na wuce gida. Bayan na ci abinci ni da Hinaya na ɗauko wasu ruwa na bata. Su ne makarin wannan abin da na bawa Shafa ta saka a cikin abinci, ni kuma ban sha ba. Har maganin ya fara kama ni na suma aka kai ni asibiti. Bayan Samir ya farfaɗo da ni na gaya mai ya sanar da na mutu. Akwai wani bawan Allah da ya rasu ba shi da ‘yan uwa, idan an zo tafiya da gawata a bawa Daɗi gawarsa a yi mai sutura a kai shi gidansa na gaskiya. Baba mai gadi da Malam Liman mun yi musu bayanin komai. Ni kuma na fara binciken inda Momi take har na gano yaron Alhaji Sule ta kama shi ne dalilin da yasa yake yunƙurin kama ni da sauran ‘yan uwana. Ita kuma Shafa sai yau da komai ya zo ƙarshe na zo tare da ita. Wancan abokina ne Al'amin suka kama a matsayina. Wannan shine asalin abin da ya faru. Wasu 'yan rubuce-rubuce alkali ya kana ya ce, wannan kotu mai adalci ta yanke wa Hajiya Dije da Hajiya Safiya zaman gidan yara har izuwa ƙarshen rayuwarsu tare da horo mai tsanani. Kana kotu ta jinjina wa Shafa mai aiki bisa ga halaccin da ta yi ƙoƙarin yi, ita da Alhaji Sule da Haisam. Kana kotu tana ba wa Hinaya haƙuri tare da wanke ta daga zargin da ake mata. Ihu Momi ta saka ta fara fuskar kayan jikinta tana faɗin, sai ni 'yar gidan boka mai aljanu. Kai Alhaji, ni ce nan na yi maka magani ka aure ni kana wulaƙanta matarka. Sannan kuma ni ce nan na yi wa Haisam magani ya koma mata maza baya kusantar matarsa. Haka tai ta faɗar miyagun abubuwan da ta aikata kafin ta zama tsirara ana ta riƙe ta. Fiskewa dai ta fice da gudu aka bayanta amma ko sama ko ƙasa. Hajiya Dije kuwa soshe-soshe ta fara yi, wasu manyan ƙuraje ne marasa kyan gani suka fara fito mata ta ko'ina. Cikin lokaci kaɗan halittar jikinta ta sauya, ga wani wari da ke fita a jikinta. Haisam kuwa da su Daɗi gida suka wuce bayan Daɗi ya ce ya saki Momi da Hajiya Dije saki uku uku. Bayan sun isa gida, sai da Haisam da Hinaya suka sha daga da Umma akan ta yadda za ta zauna da Abba. Bayan sallar magariba Umma ta saka Haisam a gaba, maganar da Momi ta faɗa gaskiya ce baya iya kusantar Hinaya. Haisam ne ya ce a'a Umma, kwarace abin bai samu damar kama jikina ba saboda lafiya ta ƙalau. Ƙalau nake ni da matata. Ajiyar zuciya Umma ta kana ta ce to shikenan, Allah ya muku albarka ya ƙara tsare min ku gaba ɗayan ku. Haisam ne ya ce amin, zai tashi sai ga Adam ya shigo yana faɗin dan Allah ya yi Haisam ka tsaya ka saurare ni. Zama ya ba tare da ya ce komai ba. Adam kuwa durƙusawa ƙasa ya haɗe hannayensa ya ce, Ya Haisam, na san ni mai laifi ne a wurinka, ba da bakin da zan wanke kaina. Saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan da wanda muka aikata ni da Siyama, wallahi Momi ce ta saka mu. Yanzu na gane kuskure na, ina roƙon alfarma don Allah ka yafe min duk abin da na aikata ma ka yi min gafara. Saboda a halin yanzu ko da man bata bi duniya ba wallahi na yi nadama. Sosai na koma ga Allah, na je na roƙi Daɗi shi ma ya yafe mini. Yan saura kai da Anti Hinaya. Adam ya ƙarasa maganar yana zubar da hawaye, duk mai hankali idan ya kalle sa zai ga tsantsar nadama a cikin idanuwansa. Hannu Haisam ya saka ya dafa kafaɗarsa ya ce, Ba komai Adam, na gode wa Allah da har ka gane gaskiya ka tuba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shikenan, kaga idan jikinka ya ƙarasa warkewa sai ka shirya na mai da kai kamfani. Tsabar farin ciki bai san lokacin da ya rungume Haisam ba kafin ya dawo kan Umma. Suka gaisa saboda ko lokacin da yake ƙarami bai yi wa Ummi rashin kunya ba. Haisam ne ya ce ni zan shiga daga ciki sai da safe. Umma ce ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Fat ɗinsu ya wuce nan ya samu Amna tana ganinsa ta ce sai da safe Anti Hinaya bye. Ta fita da gudu. Hinaya kuwa tashi ta ta rungume su ta ce sannu da zuwa ya Haisam. Shafa kanta ya kana ya ce Habibti, ya kamata a canza wa yaya Haisam suna fa. Dariya ta kana ta ce zan canza mai suna amma ba yau ba. Cewa yi, na ji mu je ki min wanka. Idanuwa ta zaro kaɗan kana ta ce ka je dai ka yi da kanka ina jiran ka. Kaga na yi wanka kar ka ɓata min kwalliya. Hancinta ya ja ya ce yarinya, idan ma baki yi min wanka ba ni zan saka ki wankan da baki shirya ba. Ya shige ɗakinsa bayansa ta bi da gudu ta haɗa mai ruwan wanka ya shiga ita kuma ta fitar mai da kayan bacci. Kana ta fito ta haɗa musu abinci ta dawo yana fitowa ta shirya shi. Abinci suka ci daga baya ta kwashe kwanukan ta kai kicin. TV ya kunna suna kallo ita kuma tana kwance a jikinsa yana wasa da sumar kanta. Ba su tashi ba sai ƙarfe 10 na dare wanka Hinaya ta saka wata 'yar ƙaramar rigar bacci. Rabin jikinta duk a waje ta shafa jikinta da turarurruka kana ta dawo ɗakinsa ta kwanta har ya kwanta. Ita ma kwanciya ta yi a kusa da shi kamar jira yake ya janyo ta jikinsa. Ya fara sunsunar ƙamshin turarenta. Harshe ya saka a ƙasan wuyanta yana lasa har ya dire kan bakinta ya fara kisan ɗinta. Hannunsa ɗaya kuma yana shafa ƙirjinta, Hinaya kuwa bata san lokacin da ta fara mayar mai da martani ba. Gaba ɗaya Haisam ya susuce a kan Hinaya, wasa ya ɗau zafi har ya cire mata rigar bacci ya mai da bakinsa kan ƙirjinta yana tsotsa.
Ita kuma tana shafa sumar kansa tana yi mai tafiyar tsutsa a gadon bayansa. Sai limshe idanuwa yake yana sauke numfashi kamar ransa zai fita. A haka fa wasa ya ɗau zafi mai zafin gaske kuwa. Tun cikin daren ya gasa mata jikinta, suka yi wanka ya bata magani suka kwanta sai baccin gajiya. Washe gari da safe da kansa ya haɗa musu breakfast suka yi wanka, ta shirya cikin doguwar rigar abaya red. Ta yane kanta da mayafinta kana ta feshe jikinta da turaruka. A falo ta same sa yayi shigar ƙananan kaya red ɗin riga da wando black. Kallon juna suka yi, kowa na yaba kyawun da ɗan uwansa ya cikin ransa. Haisam ne ya ce, "Wow Habibtina, wannan kwalliyar duk tawa ce?" Murmushi ta kana ta ce, "Yes." Dariya ta bashi yanda ya maganar kana ya ce, "Kin yi kyau sosai tawa." Zama ta kusa da shi ta ce, "Ai duk kyau na ban kai ka ba zauji." Wow, dan maimaita mu ji sunan nan. Rufe fuskar ta ta ce, "Zauji na." Rungume ta ya kana ya ce, "Nice name Habibtina, yanzu mu je mu ci abinci." Bayan sun kammala ne ya ja hannunta suka fita zuwa fat ɗin Ummi. Ummi tana falon ƙasa nan suka tarar da ita suna magana ita da Daddy. Bayan sun gaisa ne Daddy ya ce, "Babana, babana ya kamata ku je garin siyata ka ga mahaifinta." Dan sosa kai Haisam ya kana ya ce, "Insha Allahu Daddy, sati mai zuwa za mu je gaba ɗaya har da Umma." Daddy ne ya ce, "Masha Allahu. Maybe idan ina da lokaci da ni za a tafi." Sosai Hinaya ta ji daɗin maganar. Hinaya ce ta ce wa Umma, "Umma, ina Amna?" Cewa tai tana ɗakinta. Can Hinaya ta shige, Haisam na faɗin, "Ke nake jira, fita za mu yi." To kawai ta ce kwanta ta tarar da Amna sai bacci take yi. Saboda haka ta dawo falon, Haisam ne ya ce, "Mu tafi madam." Ummi ce ta ce, "Haisam, ka fita a idona na rufe, baka da kunya ko? To babu inda za ta je. Ka wahalar min da ya ko? Tashi ka bani wuri." Umma ta karasa magana tana haɗe fuska, dole Haisam ya fita sai hararar Hinaya yake yi. Sai da ya fice kana Ummi ta ja hannun Hinaya suka shiga bedroom. Umma ce ta shiga ban ɗaki ta haɗa ruwan zafi ta zuba wani garin magani da man zaitun ta fito ta ce Hinaya ta shiga ciki ta zauna cikin ruwan har sai ya huce. Kana ta bar ɗakin saboda ta kula kunyar ta Hinaya take ji. Ita kuma Umma tun shigar su ta kula da yanayin tafiyar ta ta gane komai. Hinaya kuwa sosai ta ji daɗin ruwan, ko da ta fito lafiya ƙalau take tafiya babu zafi. Bayan ta mayar da rigarta ne ta fito falo, zaune ta samu Umma da Amna tana break. Wani kofi Umma ta bawa Hinaya ta ce ta shanye yanzu ta bata kofin. Babu musu haka ta shanye ta bata kofin kana ta ce ta je ɗakin Amna ta kwanta ta huta. Ai kuwa Hinaya na kwanciya sai bacci, bata farka ba sai azahar, sallah ta kana ta fito lokacin Umma ta gama girki, tare suka ci abinci. Umma ce ta kuma haɗa mata wani abu ta sha kana ta ce ta je ta yi wanka. Ta duba cikin kayan Amna ta ɗauki wanda ta yi mata daidai ta saka. Haisam kuwa ganin Hinaya bata dawo ba ya shirya ya fice tare da su Al'amin. Hinaya kuwa bayan magariba Umma ta haɗa mata wasu ruwa ta gasa jikinta ta yi wanka. Wani farfesun naman kaza Umma ta bata da ruwan kankana da madara ta ci ta sha. Kana ta ce Amna ta raka ta fat ɗinsu ta dawo yanzu kar ta zauna. Har zuwa lokacin Haisam bai dawo gida ba. Hinaya kuwa Amna tana fita ta shiga kicin ta haɗa mai abin da zai ci kana ta shiga wanka. Sai da ƙarfe 9 ta yi wani irin abu take ji yana mata yawo a mara, ga wasu irin ruwa masu yauƙi na fitowa a ƙasanta. Ta kasa fassara halin da take ciki. Wasu mugayen kayan bacci ta saka da su kwanda babu. Haisam ne da ya dawo bai ganta ba, ɗakinsa ya shiga ya yi wanka kana ya shirya.
Yana gaban madubi yana fesa turare Hinaya ta shigo ɗakin sai zuba ƙamshi take yi. Hannuwansa ya buɗe mata, ta zo suka runguma juna, bakinsa ya kai akan nata yana tsotsar lips ɗinta. Ita ma ta shiga mayar mai sosai take jin daɗin wannan lokacin da suke ciki. Wasu-wasa tun suna tsaye har suka zube a kan gado. Kashe hasken ɗakin ya kana ya janye kayan jikinsa ya tattare rigar baccin da ke jikinta. Nan da nan suka shiga rikita juna, wannan karan Hinaya ta rikita shi sosai. Kana suka faɗa duniyar ma'aurata sun gurji juna. Kafin su fito suka ci abinci aka koma bakin aiki sai ƙarfe 2n dare suka kwanta bacci. Adam ya koma kamfani ya mai da hankalinsa sosai wurin aiki baya wasa. Siyama kuwa ashe ba 'yar Daddy ba ce, wani bawan Allah ne ya zo da kansa ya sanar da Daddy komai. 'Yar gidan malamin da Momi ke zuwa ce, saboda haka Adam ya tattara mata kayan da suka maida wa malamin 'yarsa. Saboda yanzu ta fi ƙarfinsu ba ta jin magana. Su Haisam kuwa shiryawa suka tafi ƙauye wurin ganin baffan Hinaya. Ko da suka je nan suka ji Inna Lami babu lafiya, wasu kuraje ne duk suka lalata mata jiki. Banda wari babu abin da take yi, ɓangaren jikinta guda ɗaya ya shanye. Tana ganin Hinaya ta fashe da kuka tana roƙon ta gafara, akan ta yafe mata. Hinaya kuwa gwanin tausayi ta yafe mata. Na san wannan ciwon ba zai bar ni ba, alhakin mahaifiyarki da naki ne ba za su bar ni ba. Tun a duniya Allah ya fara gwada mini abina. Haka tai ta surutai babu daɗin ji saboda duk miyagun abubuwan da ta shuka sai da ta faɗe su. Babba ne ya kira ‘yan uwan da suka zo suka ɗauke ta saboda ya gaji. Su Hinaya kuwa ta zaga jama'ar ƙauyen nan ta raba musu abin arziki. Nan Adam ya ga ƙawar Hinaya wato Mere ya ce yana so.
Kwanan su 2 a ƙauye aka ɗaura musu aure. Haisam ko ya saka Baffa a gaba suka dawo Abuja. Umma ce ta samo mai mata, da ƙyar yadda aka ɗaura musu aure. Haisam kuwa da Hinaya sun tare a sabon gidansa, Amna kuwa an yi auren su ita da Dr. Samir. Yanzu Hinaya na ɗauke da ciki wata 3, sai fama take yi da laulayi. Haisam kuwa ya kashe zuwa aiki, wai kula yake da matarsa. Inna Laura sai lokacin ta tuna da saƙon da Inna Atika ta ce ta bawa Hinaya. Haisam ne ya fito da Hinaya suna zaga gari saboda cikinta ya shiga watan haihuwa. Wucewa suka gidan Umma, nan Inna Laura ta ɗauko wata jaka ta bawa Hinaya. Bayan ta karɓa, Haisam ne ya buɗe jakar ya ce, "Bari na gani menene a ciki." Hinaya ce ta saka hannu za ta ƙwaci jakar, sai ga wasu hotuna sun faɗo. Suna faɗowa sai a ƙafar Umma. Umma ce ta saka hannu ta ɗauko hoton saboda a birkice ya faɗo. Tana duba hoton ta zabura da sauri ta tashi tsaye tana faɗin, "Salma, Hinaya, dama ke ‘yar Salma ce ban sani ba." Rungume Hinaya Umma tai tana kuka ta ce, "Ashe bayan ɓatan Usaina aure tai har ta samu ƙaruwa? Ashe da rabon zanga jinin ‘yar uwata." Nan fa gida ya cika da murna da kukan rashin Salma. Babban Hinaya ne ya ba su labari, ai ruwan saman da aka yi ne ya tafi da Salma. Saboda a bakin rafi ya tsince ta hannunta maƙale da jaka. Ya yi zaton ta mutu saboda jinin da ya ga yana zuba a kanta. Kai da asibiti ya yi aka ce kanta ya bugu da wani abu, dutse ne ko ƙarfe oho, ba za ta iya tunawa da kowace ce ita ba. Haka ya ta kula da ita har aka sallame sa a asibiti. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakaninsu, mai gari ne ya ɗaura musu aure. Bayan shekaru 10 da aurensu suna zaune lafiya ya haɗu da Lami suka yi aure. Tun daga lokacin Salma ta fara shan wahala har ta samu cikin Hinaya. Bayan ta haihu ne hankalinta ya fara dawowa. Ta fara neman ‘yar uwarta amma shiru. Hinaya na da shekaru 4 a duniya ciwon zuciya ya kama ta, shine ajalinta. Wannan shine abin da ya faru. Wani salati suka ji Hinaya ta saki. Haisam ne tare da Umma suka ƙarasa wurinta, suna zuwa kan ɗaya fito. Umma ce ta ce kowa ya fita. Ita ce ta taimaka wa Hinaya ɗan ya fito gaba ɗaya. Sai wani nishin ya kuma tasowa Hinaya. Umma ce ta ƙarasa janyo kan bebin, mace ce na farko namiji. Sai da Umma ta gyara komai ta yi wa Hinaya wanka tare da ‘yan biyu, kana ta kira Haisam suka shigo. Mamaki ne ya kama su ganin twins wai a cikin Hinaya, cikin da ba wani girma ya ba amma ta haifi yara biyu. Duk yawon asibitin da suka yi yaro ɗaya suke cewa za ta haifa. Asibiti aka tafi aka duba Hinaya ta samu ƙaruwa, ɗinki aka yi mata kana aka duba lafiyar yaran suka dawo gida. Sosai Hinaya ke samun kulawa, ana gobe suna sai ga Haisam da set ɗin akwatuna guda huɗu, set biyu na Hinaya, biyu na twins ɗinsa. Ranar suna namijin ya ci sunan Daddy, ana kiransa da Shirem, mace kuma sunan Umman Hinaya aka saka mata, wato Ummu Salma, suna kiranta da Shahida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki da ƙaunar juna. To masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa, kuma dama duk abin da aka fara to tabbas yana da ƙarshe. To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafin mai suna Rayuwar Hinaya. Allah ka yafe min kuskuren da na yi a cikin wannan littafi. Allah ya sa duk wanda ya ji wannan littafin ya ɗauki darasin da ke ciki. Allah ya sa mu dace ya raba mu da hali irin na su Momi da Hajiya Dije da Inna Lami. A nan nake cewa masoyana ina godiya, sai kun sake kasancewa da ni cikin wani littafin wanda nake fatan zai sanya ku nishaɗi ya faɗakantar da ku. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, wato 'yar gidan Salihu. Nake cewa saduwar alkhairi.